Assalamu alaikum warahmatullah. Daga cikin Fib da muka yi magana, Fibonacci kenan da muka yi magana, mun yi magana akan Fib cycle. To yau dai gashi nan, zan nuna muku yadda ake amfani da shi da kuma settings ɗinsa. Da yadda ake amfani da shi da kuma settings ɗinsa. Wannan Fib cycle ɗin, za ka neme shi idan ka zo, idan ka je wurin Gann and Fibonacci za ka gan shi, gashi nan Fib cycles. So shi wannan Fib cycle ɗin yana da gaskiya accuracy sosai, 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 sosai. Idan dai ka yi amfani da shi, to zai ƙara baka confirmation. Don muna amfani da shi ne as confirmation, ko kuma idan ka samu key levels da yawa kuma duka fresh, ka rasa wanne za ka yi amfani da shi, to wannan zai baka haske zuwa ga wanda za ka yi amfani da shi. So saboda haka shi wannan Fib cycle ɗin, na farko dai kun ga settings ɗinsa nan. Za ka kunna 2.35 da kuma 2.55, sannan sai ka kunna 4.236, sannan kuma sai ka kunna 4.618. Akwai nau'ukan Fib cycles da yawa. Maybe kamar wanda na baku kwanaki ba shine wannan ba. So kuma kowanne yana aiki, kowanne da yanda ake amfani da shi. Amma dai for now wannan za mu yi magana a kai. So idan kana buƙatar sa, sai ka yi screenshot ɗin waɗannan, sai ka je ka saka su. In sha Allah za ka ga setting ɗin ya bayyana. Idan ka ga dama za ka caccanja colors, idan ka ga dama za ka bar su yanda suke. Ka gani, for example, colors ɗina na caccanja su. Amma idan ka ga dama za ka bar su yanda suke. Yauwa. So ya ake amfani da Fib cycle? Yanda ake amfani da Fib cycle, a duk lokacin da ka fitar da key level, kai duka analysis ɗinka yadda dai ka san ka saba analysis. So don shi wannan Fib ɗin ba wai shi za ka fitar ba shine kawai analysis ɗinka. A'a. Sai ka gama analysis ɗinka, ka samu rejection higher time frame, ka dawo lower time frame, ka samu breakout, ka samu fresh key level. Komai ka fitar da komai, liquidity da komai. To a sannan ne za ka ɗauko shi, shi zai ƙara confirmation ne shi kamar yadda na faɗa daga farko ko. To bayan ka yi komai za ka zo, misali idan kana bullish ne, bari in ba mu misali. To za ka duba, za ka zana shi daga idan kana bullish kenan, za ka zana shi daga lower high zuwa higher high da ya baka na ƙarshe before yayi breaking. For example, kana tafiya haka. Yauwa, kana tafiya haka. So ka ga wannan shine higher low ɗin mu ko? Yauwa, wannan shine higher low ɗinmu. Shi kuma wannan shine me? Shine higher high ɗinmu. To daga ina za ka fara? Za ka ɗora, za ka zana wannan Fib ɗinka ne daga nan zuwa nan. Mun gane ko? Ma kenan daga ƙasa zuwa sama in kana bullish ne. Sannan idan ka zana shi zai zama 45 degree. Ka gane? Kenan za ka zana shi misali daga nan sai ka yi haka, haka, haka zuwa nan haka. Ba straight za ka ja shi ba, yanda ka ga haka haka za ka ja shi daga nan zuwa nan. Misali ka ga sai in ɗauko daga nan sai in yi haka. Ka gani haka zuwa nan. Yauwa, ka ga shine last. Yauwa. To saboda haka sometimes idan wannan leg ɗin tana da girma, wannan range ɗin yana da girma sosai. Wannan range ɗin yana da girma ƙwarai da gaske. To za ka yi amfani da wannan cycle na farko. Mun gane ko? Amma idan bai da girma, to wannan cycle na biyu za ka yi amfani da shi. Kenan idan yana da girma za ka samu mafi yawa maybe shine inducement ko shine liquidity ɗinka, wannan leg ɗin na ƙasa. To normally za ka yi amfani da wannan cycles ɗin guda biyu na farko. Mun gane ko? Amma idan ya zama ɗan ƙanƙani ne, so za ka yi amfani da wannan cycle na biyu. Bari in ba mu misali yanda za mu gane. So let's say a ce wannan daga nan ne.
To kun ga, bari mu ce wannan shine range ɗinmu ko? To sai mu aza daga ina, daga nan ko? Sai muyi haka. To ka ga irin wannan yanayi, to za ka yi amfani da wannan ne na biyu. Wannan shi zai zama as liquidity ɗinka, nan liquidity ɗinka zai zauna. Nan za a samu structural ko inducement. Amma kaga zai zama nan shine zai baka confirmation na entry. So sai ka duba ka gani. Is depend. Idan wannan yana da tsawo sosai, za ka yi amfani da circles ɗin nan guda biyu na ƙarshe. Idan kuma bai da tsayi, wannan shine, sorry, idan yana da tsawo sosai za ka yi amfani da wannan circle na farko biyu. Idan kuma bai da tsayi, to wannan na biyu shi zai yi amfani. Mun gane ko? So misali idan har ka samu ka fitar, ina ake so ka fitar? Ya zama key level ɗinka yayi align, key level ɗin da dai yayi align da wannan circle ɗin. Mun gane ko? Yayi align da daidai within nan, within nan. Mun gane ko? Kuma within nan. Ya dai zama yana cikin daga nan zuwa nan, daga wannan circle na farko zuwa wannan na biyu. Ya zama ko daidai nan ne yake ciki, ko ya align daidai nan yana cikin nan, ko kuma dai within area nan, to shine zai zama entry ɗinka. Idan ka san cewa price yana cikin tafiya ne, misali yana tafiya haka, yana tafiya haka, yana tafiya haka, kana ganin kafin ya zo point of interest ɗinka ya kawo within area nan, to za ka nemi key level wanda yake within wuraren nan ya zo daidai nan. Ba za ka nemi wanda ya zo daidai nan ba. Mun gane ko? Amma misali idan ya zama price ɗinka yana tafiya ne daga nan haka, daga nan, daga nan, daga nan, kana ganin cewa daidai wurin nan zai iso, to ka ga za ka nemi key level ɗin da yake within nan. Mun gane ko? So wannan shine. So haka abun yake still idan bearish ne, shi ma za ka faro daga leg ɗin sama zuwa ƙasa. Sai a ce bearish. Muna tafiya bearish ko? Muna tafiya bearish. To kaga nan mun samu breakout. Ko da yaushe idan an samu breakout, ma'ana market structure shift, sannan sai ka yi amfani da wannan leg ɗin. Sai ka yi amfani da wannan leg ɗin. So kaga a nan za ka fara ne daga nan, shi kuma za ka ja shi daga nan sai ka yi dama. Shi ma sai ka yi dama. Shi ma wancan na bullish za ka yi ina? Za ka yi dama. So kaga a irin wannan yanayi za ka samu entry ɗinka wajen area nan maybe, ko kuma wannan is depend. Mun gane ko? So wannan shine yanda ake amfani da wannan fib cycle ɗin. Bari mu ba da misali. Yanzu kun ga wannan misali yanzu na gama amfani da shi. Gashi zan ƙara ba da misali again da shi. Yanzu idan kuka duba, bari mu koma line chart. Kun ga ina ne last lower low, higher lower high kai ko higher low ake cewa shin ko lower high? Ni fa yana rikita ni wannan higher higher kaza kaza ɗin nan. Bari in cire wannan. So idan kuka duba, wannan shine last higher low ko? Sannan wannan kuma shine last lower low. Kun ga daga nan ne aka samu me? Aka samu breakout. Saboda haka yanzu wanne za mu yi aiki da shi? Wannan leg ɗin za mu yi aiki da shi. Za mu zana daga nan zuwa nan. Mun gane ko? To duk inda ya ba mu, to shine key level ɗinmu da za mu yi amfani da shi. Kun ga yanzu, for example, daga nan sai in yi haka. Amma zan including da wick ne, ba iya line chart zan yi amfani da shi ba. Saboda haka zan dawo sai in sa wick ɗina. Amma sometimes suna cewa idan wick yana da tsayi sosai, to ba za ka yi amfani da wick ba. To kaga daga nan sai in zo zuwa ina, zuwa nan. Kun gani ko? Kun ga abin da ya faru. So sai kuka ga cewa wannan key level ɗin shine yayi daidai, yayi daidai da me? Yayi daidai da abun nan ɗinmu. Sai ka duba ka gani Daga nan. Yauwa daga nan. Kaga shi ne daidai. Saboda haka shi za ka yi amfani da shi. Shi za ka yi amfani da shi. Mun gane ko jama'a? Yauwa. Ina so in goge shi, na ga yaƙi goguwa. So haka ake, me ake cewa? Ake amfani da wannan. So haka misali wannan, ka ga misali muna nan daga nan sai ka yi haka. Ya kai bai bani, yauwa, sai ka yi haka. Kaga? Kaga shi ma ina ne entry ɗinka. Wannan shine entry ɗin, wannan nan shine entry ɗinka. Ya yi align da wannan. Ka gani ko? So haka ake yi jama'a. Haka ake amfani da shi. Very simple kuma gaskiya yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin tantance key level ɗin da za ka yi amfani da shi. Don na san wasu daga cikinku suna yawan tambaya na idan na zo na samu fresh levels daban daban. Ƙila ina da QM, ina da OCL, ina da RBS ga Apex, dukkaninsu fresh ne. To ni sai in rasa wanne zan yi amfani da shi. To ka yi amfani da wannan. Idan dai har an samu retracement, to an samu market structure shift a opposite ɗin entry ɗin ka ya zama price yayi shifting yana son ya dawo entry ɗinka. To da an samu wannan shifting ɗin, to sai ka auna in bullish ne, ka auna daga lower low zuwa higher high, daga higher low sai zuwa higher high. Idan kuma bearish ne, sai ka auna daga higher low zuwa lower low. Yauwa, shi kenan. Duk key level ɗin da ya align da shi shine entry ɗinka. Wannan yana ba da higher accuracy kuma yana ba da sniper entry. Yana ƙara taimaka maka wurin samun win rate ɗinka yayi sama sosai. To Allah ya sa mu dace. In sha Allahu ku bi ni da sannu sannu, zan muku bayani akan duka waɗannan Fibonacci's ɗin na MSNR yanda da kuma yanda ake amfani da shi. Ka sani cewa ba kowane Fibonacci ba ne za ka yi amfani da shi a ko ina. Kowace kasuwa da irin yanayin da za ta baka wanda zai sa ka ɗauko wani Fibonacci ka ce shi za ka yi aiki da shi. Rashin sanin hakan shi ke sa mutane suna amfani da Fibonacci a hanyar da ba ta dace ba kuma hanyar da za ta iya sa su yi ta hitting SL ɗinsu. Saboda sun ɗauko wani Fibonacci sun yi amfani da shi inda ba nan ya dace ba. Kun gane? So in sha Allah za mu ci gaba da bayani episode episode kan Fibonacci's ɗin nan gaba ki ɗaya. Assalamu alaikum.